Wato na daɗe ban yi karo da wani bidiyo da ya kusa sa ni kuka ba irin wannan bidiyo. Wallahi na daɗe ban karo da wani abin da ya kusa sa ni kuka ba. Na ji ina ƙwalla kamar wannan. Wannan matan na ga bidiyon ta ana ta yaɗawa, sai na ga ya dace mana tambihi da wani hadisi manzon Allah. Ita wannan yaron da kuka ga tana runguma ba yaron ta ba ne. Ba yaron ta ba ne. Ta zo aikin hajji ne sai ta ga yaron da yake kama da yaronta da ya rasu. La ilaha illallah. Yaronta ne ya rasu, ta ga yaron yana kama da ɗanta da ya rasu sak, shine ta rungume shi tana kuka. Wani sako yake so ya san maka a nan? Na farko, matan nan tana cikin jarabawa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa duk mutumin da ya rasa yaro ɗaya zuwa biyu, to wa'innan yaran za su zama masa sanadiyya na shiga aljanna, ceto a lahira. Yayi haƙuri, ƙa'ida kenan, sai yayi haƙuri. Shi yasa Annabi ya ce innamas sabru fi sadmatil ula. Shi kanshi ma haƙurin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana samun ladan shi ne a karan fari. Lokacin da bala'i ya same ka, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka ji tseratar da ni daga wannan musiba kuma ka sa ka wato maye mun gurbi da abin da ya fi shi alheri. Duk wanda ya faɗi wannan, face sai Allah ya maye mishi da abin da ya fi alheri, ya ji manzo Allah. Bisa za mu ga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ne aka yi mata rasuwa, rasuwa mai taɓa rai, mai taɓa zuciya. Ta je kabarin wannan dan uwan nata da ya rasu, tana ta kuka a jikin kabarin. Annabi ya zo ta bayan ta, bata san manzo Allah ba ne. Sai yana ce mata isbiri wahtasibi, ki yi haƙuri sannan kuma ki nemi lada a wajen Allah. Budan baki bata waiga ba, bata san kuma manzo Allah ne a bayan ta ba, sai ta ce da ka san irin abin da ke damuna na irin masifan da Allah ya jarabce ni da shi, da baka bani haƙuri ba. Sai manzo Allah ya wuce, sai aka zo aka ce mata manzo Allah ne fa ya zo yana miki magana yana baki haƙuri. Sai ta tsorata, sai ta tashi ta samu manzo Allah tana ba shi haƙuri. Sai manzo Allah ya ce innamas sabru fi sadmatil ula. Haƙuri ladan sa yana karan fari ne. Lokacin da aka ce ka haƙuri kake haƙuri, yanzu ko kai baka da lada. Akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa duk mutumin da aka yi wa rashi na 'ya'ya, ana turo mala'iku su zo su tsaya a ƙofar su ji me ake faɗa. A lokacin da ake mai gaisuwa sai ce alhamdulillah. Sai mala'iku su je su gaya wa Allah, bawanka ya ce alhamdulillah. Sai Allah ya ce ku je ku gina masa gida a cikin aljanna mai suna Baitul Hamdi, gidan godiya. Sakamakon sa kenan fa. Saboda me yasa Allah ya rubanya sakamakon wanda aka yi wa rashi na yaro fiye da na iyaye ko wani abu makamancin wannan? Saboda babu mutuwa mai taɓa mutum kamar mutuwan ya ɗa. Mutuwan ɗa yana taɓa ka ne a mataki biyu zuwa uku. Mataki biyu zan ce. Mataki na farko, lokacin da ya fara yaron ya fara tasa, aka fara sabawa da shi, kana sa ran ya kawo ƙarfi ya amfane ka, sai Allah ya ɗauke shi a wannan lokacin. To kakan shiga cikin tashin hankali. Mataki na uku, mataki na biyu shine a lokacin da yaron ya girma ya kawo ƙarfi, kana sa ran yanzu ya ɗauke maka wasu nauye-nauye, ya taimake ka, sai kuma Allah ya karɓi yaron. Daga wannan mataki ne mutum yake jin zafi. Shi yasa za ku ga a lokacin da Allah ya tashi jarabtan Annabi Ibrahim, ya jarabce shi ne a lokacin da yaron ya kai wani mataki da ya kamata ya taimake shi. Sai Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami, sai ce anni azbahuka fanzur ma za tara. Sai ce qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Lokacin da dan Annabi Ibrahim, Isma'il kenan, Annabi Isma'il ya kawo ƙarfi, sai Allah ya ce ka yanka shi. Ku fahimta fa, Allah yana jarabtan ka da abin da ka fi so wasu lokuta don ya ga ya za ka yi. Wannan lokacin fa Annabi Isma'il shi kenan wa Annabi Ibrahim, amma Allah ya ce yanka shi iktibaran lahu, domin Allah ya jarabce shi. Annabi Isma'il, Ibrahim ya je zai yanka dan nan, ka duba soyayyan da Annabi Ibrahim, soyayyan da da uba da ɗa. Allah ya ce falamma aslama, yayin da suka mika wuya, Annabi Ibrahim ya yarda zai yanka ɗansa. Dan ya yarda Annabi Ibrahim ya yanka shi, ya ce qala ya abati fa'al ma tu'mar, babana aikata abin da kake so, satajiduni insha Allah min as-sabirin. A daidai wannan lokaci ne fa shine Allah ya ce sai suka mika wuya. Shine watallahu lil jabin, saboda Jin nauyin kar ya kalli fuskan yaron, sai ya kifa fuskan tana kallon ƙasa, sai ya sa wukan ta ƙarƙashin wuyansa. Kaga ba karkata shi haka ba, ta yadda an ce hikimar da ya sa haka saboda kar ya kalli idan ɗan, tausayin ɗan ya hana shi zartar da dokan ubangijinsa. Shine sai kifa yaron ta goshinsa, sai ya saka wuka a ƙarƙashin wuyansa. Allah ya ce yana ƙoƙarin zai yanka wa na daina sai muka kira shi an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, lalle ka gaskata wannan mafarki da muka kai, kuma ka gaskata abin da muka jarabce ka da shi, ka ci jarabawa. Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka wato ainihin tsamar da shi, muka wato ainihin bashi fansa da wani abin yanka mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai inna hadha lahu al-bala'u mubin. Allah ya ce wannan wata jarabawa ne mabayyane kuma jarabawa ne mai girma. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, babu wanda zai san halin da matan take cikin raɗaɗi wallahi sai wanda Allah ya jarabce shi da irin jarabawan da Allah ya masa ya mata. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala duk jarabawan da za ka yi mana, kar ka mana jarabawan da ya fi ƙarfin imanin mu ko kuma jarabawan da zai sa mu tozarta. Allah ta'ala ka kare mu daga mugun jaraba da mugun kaddara. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. Ka fara? Ka saka mic? Sa mic mana. To yan uwa, kamar yadda kuke gani, ga wanda kana haskowa, ga nan za a zuba a yashi. A in kun kawo, bari ku jiyo wannan, mun kun gama sai ku jiyo wannan ɗin, kun gama sai mu sai da za a yi. Wannan shine duwatsu da muka siya, kamar yadda muka muku alƙawari cewa za a kawo dutse saboda wannan aikin makaranta da muke yi a wannan guri. Ga plan na makaranta kamar yadda kuke ganin shi. Ga plan na makaranta, kuna ganin plan ɗin ai ko? Ga plan ɗin. So ga nan cikin gudunmawa da mutane ke turawa yau da gobe shine yasa aka fara shi ma na hanya dutse. Yanzu an jima za a fara kawo yashin insha Allah ta'ala. An jima za su kawo yashin su juye shi. So kamar yadda kuke gani ana juya duwatsun da shi. Wannan da shi ne za a fara yin ɗakin da shi, sai kuma a fara fitar da yanzu rodi ma mun je mun taya rodi da zu wanda za mu ba da kuɗin insha Allah zuwa anjima ko gobe, wajen 400,000 da wani abu rodi da za a siya. Shi kuma yashi ₦240,000 za a kawo mana. Shi kuma wannan dutse da kuke ganin shi 120,000 kenan wanda kuke gani. Eh, tana fita. To insha Allah ta'ala aiki ya fara kankama, ko muna fata Allah ta'ala ya dafa mana ya sa mun fara aikin da ya zama ba tsayawa har sai an gama. Wanda suka ba da dukiyoyinsu da gudunmawansu, kun dai ga gashi ne abin da kuke bayarwa, kuma gashi ana tafiya. Muna fata Allah ya sanya muku a mizani ya kuma ba ku sakayya da gidan aljanna. Allah kuma ya yawaita mana, ya ƙaro mana masu taimakawa ire-iren ku. Allah ya yawaita mana irin. Sannan insha Allah ta'ala za mu ba da account number ga dukkan mai buƙatar ya ci gaba da sa sadaka jariya wanda za ta amfane shi bayan mutuwarsa. Shine tunda makaranta ce ta haddan Qur'ani muke so mu gina a wannan guri, kuma kun ga gashi har ga an fitar da foundation, an riga an fitar da zanen gaba ɗaya yanzu. So wanda yake buƙata ya taimaka zai taimaka ta hanyar account number nan da muke da shi, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan wannan ɗin bankin Jaiz Bank. Sunan, bari mu ƙara mai ta, 0009899393. Sunan wato account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan bankin account ɗin Asadul Islam Da'awa, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake buƙata ƙarin jawabi, ko ta WhatsApp ne zaka neme mu, Kai tsaye zaka same ni ta WhatsApp 090 31 69 24 24, 090 31 69 24 24, 09031692424. Insha Allah ta'ala muna fata Allah ya sanya mana a mizani, ya sa mu tarayya cikin ladan baki ɗaya. Muna godiya sosai bisa yadda da ba suka yi tururuwa wajen ganin sun ba da gudunmawa. Duk daga azumi na tunkaro, muna da aikace-aikace na azumi. Shi ma dai muna so dai mu ga mun fara wani abu kafin nan mu koma kuma kan ɓangaren aikace-aikacen azumi da muka saba na ciyarwa da kuma taimakon gajiyayyu da marayu dai duka a cikin watan na ciyarwa da muke yi. So amma dai muna so mu ga aiki ya fara, sannan sai mu koma ɓangaren wancan. Duk wanda dai zai iya taimakawa gaba ɗaya yana da dama zai iya taimakawa. Allah ta'ala ya ba da iko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.